أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Gajimare TV Studio. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce wadda ta saba kawo muku haɗaɗɗun magunguna ingantattu waɗanda aka jarraba su, aka shaida, aka bayyana, wanda aka jarraba su. Wannan tasha ta muku mai albarka ita ce take kawo muku waɗannan magunguna ƙarƙashin wato jagoranci na Darul Fasahati wal Hikima, kamfani mai samar da magunguna na herbal medicine, abin da ya shafi maganin sanyi, maganin basir, maganin typhoid, hawan jini, ulcer, malaria da dai sauransu. Wannan kamfani ya saba kawo abubuwa waɗanda wasu za su iya samun kayansu a kasuwa na sanyi da na kimfawa da na basir. Wato magani kamfani ne wanda ya saba ɗaukar nauyin haɗa magunguna ingantattu da watsa su a cikin kasuwanni, wanda wasu sun san shi, wasu kuma sun yi karo da shi amma ba su gane shi ba ne. To kamar yadda wannan kamfani wato Darul Fasati wal Hikima yake ɗaukar nauyin waɗannan abubuwan, to a yau ma a cikin wannan tasha taku mai albarka ya kawo wato sirri wato mai ƙarfi, sirri mai wato wanda aka jarraba shi, wato sirri na muhabba, ma'ana sirrin jefa soyayya a cikin zuciyar wani, sirrin jefa soyayya a cikin zuciyar wani wanda yake so Allah ya jefa mai soyayyarsa a cikin zuciyar budurwarsa ko a cikin zuciyar matarsa ko a cikin zuciyar 'ya'yansa, wanda yake so ya jawo hankalin wanda yake so ya aura, wanda yake so ya jawo hankalinta ta makale lallai sai shi, ko a'a ta ya mallaki zuciyarta ta yadda ba za ta iya rintsa ba ta gan shi ba. To sai mutum ya biyo da sannan a hankali a cikin wannan channel tamu, insha Allah tun daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, insha Allah zai fa'idantu da wannan gagarumin sirri da muka kawo muku domin wato murnar sallah lafiya. Da fari, a cikin wannan tashar tamu mai albarka, idan kai bako ne, da Allah muna buƙatar ka yi mana subscribing, kai mana like, kai mana share idan bidiyon ya yi ma kyau, ka watsa yan uwa domin su masu gani su amfana. Hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin kawo muku wato mujarraban sirri waɗanda muka sami ingancin su. Da aka to da fari, ana samun wato takardu masu kyau farare. Idan aka samu takardu masu kyau farare, za a samu takardun guda 11, za a rubuta wannan hatimi kamar yadda kake kallon sa. Idan aka rubuta shi kafa 11 a cikin kowace takarda, to kafin a naɗe sai a ɗauki takardar, sai a karanta mata wannan aya wadda ita ma kake kallonta kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Qala ifritu minal jinn ana atika bi qabla an taquma min maqamika wa inni laqawiyyun amin. Sadaqallahu alazim. Wannan aya mai albarka ita zaka karanta kana tofawa akan kowace takarda kafa 343, kafa 343. A takardar ƙarshe idan ka zo za ka karanta kana tofawa akan ita takardar ƙarshe zuwa kafa 344. Idan ka kammala wannan karantawar, ka rubuta wannan hatimin akan takarda kuma ka karanta wayannan ayoyin da na gaya maka, kana tofawa akai ka kammala. To idan ka kammala ka zo zaka naɗe, sai ka samu wato lubban zakar, wanda da yawa wasu sun san shi. Duk inda ka je ka tambaya insha Allahu a gurin aka medicine islamist za ka same shi. Sai ka samu kuma azabatul hubbi. Idan ka haɗa wayannan abubuwan, shi ma azabatul hubbi, shi ma wasu da yawa sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Amma shi azabatul hubbi ana samun sa a nan Kurmi, gurin musulma mai baraini, ko kuma kantin ɗan kurma, ko kuma kantin wato san ɗan jajin marigayi, ko kuma ka tuntuɓe mu ta wayannan lambobin. Insha Allah a da inda kake a garin nan ko a ƙasar nan, insha Allah za a turo maka shi ta inda kake. To shi su ake haɗa wayannan abubuwan guda biyu, sai a zuba takardar. Idan aka zuba sai a haɗa, sai a naɗe. In aka naɗe, ba naɗi ne haka da zare ba, naɗi haka za a kamar laya haka dai za a naɗe su.
Idan aka naɗe sai a jefa su a cikin wuta. Ma'ana sai a jefa su layoyin, dama an huda garwashi haka, yawa, wanda hayaƙin sai tashi. Yawa, haka kuma garwashi ya kasance a waje, babu wani abu a saman sa, ma'ana ba tukunya ce a saman sa ba, garwashi ne normal haka aka kunna. To haka ake buƙata. To sai a jefa su kai, sai a jefa layoyin a ciki. To insha Allah yadda wannan hayakin yake tashi sama insha Allah, to haka soyayya take tashi, za ta shiga zuciyar wanda kai niyya domin shi. Haka Allah subhanahu wataala zai jefa soyayyarka a cikin zuciyarsa ko kuma a cikin zuciyarta. Eh, daidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sirri idan ka yi shi zaka gode wa Allah kuma zaka ga tasirinsa a aikace, saboda sirri ne wanda aka jarraba shi, wanda aka ga ingancinsa. Da haka wannan sirri ko da yaushe ana yin sa ne kamar yadda na faɗa, sirrin jawo hankali ko sirrin jefa soyayya, ana yin sa ne ga abin da ya dace ga kuma sashin da ya dace. Yawwa, ala halin a sirrika ko kuma a ayyuka da lagunguna, ana so mutum kada ya yi dan ya zalunci wani ko kuma kada dan ya cuci wani, saboda Ubangiji subhanahu wataala da mu da ku da akwai sanda zai tsaye da mu kuma zai tambayi kowa akan abin da ya aikata. Muna godiya a gare ku da gudunmuwa da kuke ba mu a cikin wannan channel ta mai albarka. Muna salati da sallama a bisa shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da ma wanda suka ba sa da gaskiya har zuwa ranar tashin alkiyama.